Tantiran zamani, kashi na 7. Har Rahama ta kai ƙofar fita ta juyo tana kallon wacce ta yi maganar, ta ce da ita, ban shiga harkar ki ba Ummi, ki daina shiga tawa harkar, sannan karuwanci ai uwarki ce ta koya min. Ummi ta ce, uwarki dai ba tawa ba wallahi, don tamu bata ajiye abin faɗa ba bare a yi ta bibiyar 'ya'yanta. Rahama ta yi murmushi ta ce, sani ne dai baki yi ba, amma yanzu ki je ki yi bincike a kai. Uwarki Lantana so shida tana yin cikin shege da ubanta, kakanki shine na shida. Maza je ki gun tsohon ya baki cikakken tarihi, don ba ƙaramin ƙoƙari mahaifiyata ta yi ba wajen lallashin mahaifinmu akan ya yi haƙuri ya karɓi tayin da kakan naki ya masa na ya taimaka masa ya rufa masa asiri ya aure ta. Na lura baki san da wannan tarihin ba, don haka maza ki garzaya ki je ki jiyo da kunnenki, ko za ki daina sa damuwa akan ƙaramar karuwa kamar ni. Ummi ya ce ga matar baban nasu ta uku. Tana jin waɗannan maganganu na Rahama san bata bari ta ƙarasa zancen nata ba, ta yi wani tsallen kura ta kifa mata mari, waya kan me za ta faɗi haka? Ai nan Rahama ta ajiye 'yar jakar ta gefe, ta yi kukan kura ta damƙi wuyan Ummi, nan suka kaure da faɗa, duk da cewa ba ta da wani ƙiba amma duk ta fi 'yan uwan nata ƙarfi. Hakan ya sa ta samu nasarar kayar da Ummin duk da yayarta ce. Haka ta hau ruwan cikinta ta dinga dukanta, tana cewa sai na ci ubanki shegiya, don uwarki me na yi miki da zaki falla min mari? Daga faɗar magana na baki amsa sai ki mare ni. Haka ta dinga marinta tana naushinta, don ma ita ma Ummin tana ɗan kare kanta da ƙoƙarinta na son ganin sai ta tashi. Sauran 'yan uwan nasu ko sai ihu suke suna kiran sunayen iyayen nasu. Kankace kwabo kowa a gidan har da mazan waɗanda suke cikin gidan a lokacin duk sun cika ɗakin. Da ƙyar suka iya raba Rahama da Ummi, suna kuma neman jin ba'asin meye ya jawo faɗan. Da yake Ummi irin mutanen nan ne masu saurin kuka, nan ta hau musu bayanin yadda abin ya faru tana yi tana kuka. Sun juyo da niyyar jin ta bakin Rahama amma me, sun neme ta sama ko ƙasa sun rasa, babu ita babu dalilinta, ta fice tun sadda Ummin ta fara magana. Kowannen su girgiza kai kawai ya tare da komawa sashinsa, don ba su da abin cewa in dai lamari ne akan na Rahama. Nan maman Ummin ta dinga sauke masifarta da balbalin bala'i akan duk ƙarya Rahama ta faɗa wa Ummi, kar hakan ya dame ta. Zurar su ba mai yawon ta zubar bare ciki, insha Allah sai dai su gani a kanta. Hakanan sauran kishiyoyin suka dinga bata haƙuri akan kar ta damu da waɗannan maganganun na Rahama. Ita dai maman Rahama komawa ɗakin ta ta turo musu ƙofa, hakan ko ya ƙara musu takaici. Da ƙwafa suka bar ɗakin yaran bayan sun gama lallashin Ummin. Addu'ar da maman Rahama ta saba mata yanzu ma haka ita ta sake yi, kan Allah ya kare mata ‘yarta daga faɗawa tarkon zina. Don ita dai tana ji a ranta ‘yarta ba ta zina, sai dai ko me take yi tana roƙon Allah ya shiryar da ita. Rahama kuwa bayan ta yi nasarar ɗaukar jakarta, ta faki idon mahaifiyarta ta fice abinta, ganin ta saki baki tana jin abin da Ummi ke ce musu. Tafawa suka yi ita da Ummakati suka yi saurin barin layin nasu. A nan suka tsaya suna jiran mai a daidaita sahunsu da yake zuwa ɗaukar su don kai su duk kulob ɗin da suka ce masa. Ba ƙaramin kuɗi suke bashi ba, shi yasa yake musu yanda suke so. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya zo ya kwashe su. Direct 0111 ya kai su, sunan kulob ɗin kenan. Kulob ɗin manyan mutane ne da alhazawa waɗanda suka ci suka tada kai. Akwai kuma yara matasa masu ji da kansu a wajen, waɗanda kallo ɗaya zaka musu kasan eh lallai wajen ya dace da su. Tun a cikin adaidaita sahun suka cire dogayen rigunan da ke jikinsu suka sa cikin jakunkunansu kamar yadda suka saba. A ka'idar wajen idan zaka shiga za su baka hular da zaka sa, don haka su Rahama na zuwa wajen aka ba su hular wacce ake kira da facing cap. Nan suka karɓa tare da sawa suka shige abinsu don dama sun saba. Ai kuwa suna shigowa kallo ɗaya Abdul ya Rahama ya kawar da fuskarsa saboda jin faɗuwar gaban da ƙirjinsa ya ji yana yi a kanta. Yarinyar tana da kyau sosai, ta tara abubuwan da kowane ɗa namiji yake buƙata a jikin 'ya mace. Rintsa idanunsa ya bayan ya hararo hakan, sai ya ji ransa ya ɓaci da ganinta a haka, sai ya ji sam bai ji daɗin ganinta a wajen ba. Ƙara mai da kallonsa ya gare ta a karo na biyu, komai na halittar ta a bayyane yake, ga yanayin halinta ma ya bayyana a kansa, yarinyar za ta yi rashin kunya, sannan daga ganinta ba makawa shagwaɓaɓɓiya ce, sam baki dace da nan wajen ba. Ya faɗi hakan a bayyane yana mai ƙara kawar da ganinsa daga gare ta. Ya ci gaba da shan drinks ɗinsa don yau kwata-kwata baya sha'awar shan giya. Yayin da Amir yake can nesa da shi yana ta aikin ɓata tunanin wata yarinya. Su ko ba su wani sha wahalar gane waɗannan alhazawan da suka ba su kuɗi ba, don tunda suka ce musu za su haɗu a wajen to fa za su haɗu ne.
Cike da shagwaɓa Rahama da Umma suka je suka ɗare kan cinyoyin alhazawan, suna ta kissing ɗinsu a wuya da kuma kumatu tare da shafa jikinsu. Nan alhazawan suka fara rikicewa da ƙara maƙalƙale su. Sun yi shaye-shaye kam san ransu. Alhajin Ummakati ya tura hannunsa cikin rigarta yana ta matsar nonuwanta, ita ko sai shan yaji take tana gantsarewa. Matse-matse dai kam da shafe-shafe da tsotse-tsotse ba wanda ba su sha shi ba. Rahama tana sane sarai bata bari ta bugu ba sosai don kar shirin ta ya lalace. Hankalin alhazawan kuwa ya ƙara tashi, gaba ɗaya sha'awar yaran ta lulluɓe su, don haka suka buƙaci su keɓance. Haka ko aka yi, don nufar wajen keɓancewa suka yi. Wasu ɗakuna ne na alfarma suka buɗe suka shiga. Rahama da alhajin ta, Umma ma da nata alhajin, amma ɗakunan nasu jikin juna suke. Habawa, suna shiga alhazawan suka hau neman jikinsu. Kawai burinsu su ga sun biya buƙatarsu domin wata rikitacciyar sha'awa da ta lulluɓe su. Rahama ta kalli alhajinta da fararen idanunta kana ta ce, "Ni fa a ƙa'ida ta sai mun sha drinks sannan za mu fara harka, alhaji na." Ta faɗi hakan da alamun maye a tattare da ita. Murmushi ya sakar mata tare da buɗe wani firij ya ɗauko drinks ɗin. Hakan ya bata damar zura hannunta cikin jakarta ta lalubo wata ƙwaya. Ta ɓoye cikin hannunta kana ta mai da kallonta gare sa tana murmushi, ganin yana zuba musu a kofi. Nan ta tashi ta je ta karɓi nata, ta juya ta jefa ƙwayar kana ta juyo. Zai kai nasa baki kenan ta karɓa tare da cewa, "Lalle ma, ya za ka zuba min da yawa naka kaɗan?" Murmushi ya sakar mata cikin shauƙi ya ce, "Sweetie, ai ke kike buƙata, kin ga ko dole naki ya fi yawa." Ta ce, "A'a, ni dai kawai ka yi min wayo, aljanun kaina ba su son abu mai yawa, don haka ba na naka ka karɓi nawa." Nan ya karɓa zai sha, da sauri ta sa masa hannu a cikin baki, ta ce, "Sai na baka izini tukun." Shiru ya yana wani lumshe ido yana buɗe su cike da shauƙi tare da ƙurawa nonuwan ta ido. Sai da ta ɗan ɓata mai lokaci kana ta bashi umarnin sha, don ta tabbatar zuwa lokacin ƙwayar ta gama narkewa. Yana ajiye kofin ya wani cakume ta yana ƙoƙarin raba ta da rigarta, sai dai bugawar da kansa ya yi ya sa ya sake ta. Ta korin gumo shi ta zaunar da shi kan gadon ɗakin, ta shige jikinsa tana ɗaukar hoto shi da ita. Shi kuwa sam baya cikin hayyacinsa, sai ƙoƙarin kai kansa yake cikin nonuwanta. Ita ko sai aikin ɗaukar hoto take da wayarta, tana mai kare fuskar ta yadda ba za a gane ta ba. A ɓangaren sa Amir kuwa, wani yaro ne maƙale da budurwar Amir, wadda yake bala'in jin daɗin harka da ita. Ai kuwa Amir ɗin na hango sai ya tashi ya nufe su, yana zuwa wajen saurayin ya wani hankaɗe shi yana mazurai, tare da cewa, "Kutumar uba, kai ɗan gidan uban waye da zaka zo kana harka da bebi na?" Nan jikin yarinyar ya haurawa don tafi kowa sanin tantiranci irin na Amir, da an sha faɗa da shi a kanta. San ba ta yi tunanin za su zo wannan kulob ɗin ba, to me ma ya kawo su Jos? "Sunana Amar, me dan na yi harka da ita?" Saurayin ya faɗa a fusace, cike da nuna isa da takama tare da dukan ƙirjin Amir ɗin. Kankace kwabo sai faɗa ya kaure tsakaninsu, don Amir cakume sai ya ringa kai masa duka ta ko'ina. Abdul na gajiya da ganin damben da suke an raba su sun ƙi rabuwa, sai kawai ya tashi da zafin nama ya je ya shiga tsakaninsu don raba su da ƙarfin tsiya, amma sai saurayin nan ya koma kan Abdul, wai akan me zai shiga faɗan nasa, an kasa da shi ne? Abdul ya kalle shi cike da mamakin yadda yake dukan ƙirjinsa ya ce, "Da fa ka tsaya iya kai da shi, kar ka yi kuskuren dawowa kaina don na fi ka tantiranci." Sam saurayin nan bai saurari jan kunnen da Abdul yake masa ba, sai ƙara dukan ƙirjinsa yake irin na shi waye. Aiko ya nuna masa ɗin ko shi waye, don ɗaga hannu ya ɗauke shi da wani matsiyacin mari, kan ya dawo cikin hankalinsa ya zaro wata babbar kwalbar giya ya rotsa masa a kai. Gabaki ɗaya mutanen da ke wajen suka ɗora hannu a ka, ganin yadda nan take jini yake wanke kan wannan saurayin, alama ƙarara ta nuna kan nasa ya fashe. Abdul ya kalle shi da murmushi ya gyaɗa kansa kana ya ce, "Kai ƙaramin ɗan iska ne, baka iya tantiranci ba, ka je garinmu Kaduna ka tambaya waye Abdul ɗan Kasada, za a gaya maka waye Abdul waye kuma Amir." Murmushi Amir ya yi tare da dafa kafaɗar Abdul ya ce, "Aikinka ya yi kyau ɗan uwa, ni ma bari na ƙarasa shi." Nan Amir ya ɗauki wata kwalbar zai rotsa masa a ka, sai kuwa budurwar ta riƙe hannun Amir cikin tashin hankali ta ce, "Ka yi min rai Amir, ka bar shi haka, na rantse da Allah ba ni da abin so kamar ka, don kai daban kake cikin mazaje, ka yi haƙuri ka bar shi, don wallahi yau ita ce haɗuwar mu ta farko." Amir ya katse ta da faɗin, "Da gaske?" Ta ɗaga mishi kai alamar tabbatarwa, ya ci gaba da cewa, "To me yasa kika min ƙarya? Kika ce za ki je ƙauyen ku har na ɗauki maƙudan kuɗi na baki don ki yi ma iyayenki tsaraba. Dama nan ne ƙauyen naku?"
Dama duk abin da kike gaya min ƙarya ne? Dama ashe ke munafuka ce?" Nan da nan ta fara kuka tana faɗin, "Na rantse maka da Allah nan ne garinmu, ba ƙauye muke ba. Wannan ne kawai na san na yi maka ƙarya don na samu kuɗi da yawa wajenka. Kuma ganina da kai nan, na rantse maka sabo da zuwa ne ya sa na kasa jurewa sai da na zo nan. Shi ne fa ya ganni a nan ɗin, kuma na rantse maka ba abin da ya shiga tsakanina da shi." Harara Amir ya galla mata tare da janye hannunsa, yana mai da kallonsa wajen da saurayin yake, sai dai babu shi babu dalilinsa. Abdul ya sakar mai murmushi tare da cewa ai wannan abokin nasa ya yi gaba da shi. Tsaki Amir ya ja tare da dungurar da kwalbar, yana niyyar cewa wani abu sai suka ji jiniyar motar polisawa. Wanda ya kawo su wajen ya ce, "Abdul, akwai matsala fa. Yaron da kada ka ɗa ne ga wani hamshakin mai kuɗi, wato Alhaji Yara Naira. Shi ma yau shi ne karo na farko da ya zo wajen nan, don ban taɓa ganin sa a nan ba. Ba mamaki su suka kira 'yan sandan nan su zo su kama ku." Abdul ya murmushi tare da dafa kafaɗarsa ya ce, "Zuwa wajen 'yan sanda baya damuna, ban tsoron su ko kaɗan, kuma ban yi nadamar abin da na yi masa ba, don haka ba zan gudu don tsoron su kama ni ba." Amir ya ce, "A'a Abdul, ba mu taɓa zuwa garin nan ba, ya dace mu tafi ba don tsoro ba, don ka san ba jin tsoron nasu muke a cikin ranmu ba." Bayan da ba su yi da Abdul kansu bar wajen ba, amma ya ce babu inda zai je, don bai daɗe da zuwa ba. Suna cikin hakan ne sai suka tsinci wani rikicin, sashin da alhazawa suke tasa harkar. Wasu samari biyu ne ya sha a ƙasa, an ƙwaƙule musu ido, an yanke musu harshe. Na hankalin Abdul da Samir ya ƙara tashi, don dai iskancinsu ba sa kisa. Jama'ar kulob ɗin na ganin haka kowa ya fara yin ta kansa. Dama su Abdul da mashin biyu suka zo wajen, don haka sai suka nufi wajen da mashin ɗinsu yake. Su Rahama ko ba su san wainar da ake toyawa ba, don lokacin Rahama ta gama ɗaukar hotunan da take ɗauka kenan, sai ta hankaɗa alhajin nata gefe. Dama kansa ya gama ɗaukar cajin ƙwayar da ta same a cikin drinks, nan bacci mai ƙarfin gaske ya awon gaba da shi, ita ma baccin take ji, gashi mayan magungunan da ta sha ya fara cafkarta. Nan ta tashi da murmushi tana kiran layin Ummakati, wacce ita kam ta riga da ta ba da kai, da lokacin suna ma kan harkar ne. Alhajin nata sai faman shan nonuwanta yake. Nan suka tsaya da harkar, ta ɗauki wayar cikin sanyin jiki kana ta ce, "Ya aka yi ne?" Rahama ta yi murmushi ta ce, "Shegiya mayyar maza, mara aji kawai ta wannan wajen, ni na gama da alhaji na, yanzu zan tafi gida, ma haɗewa shi gari." Ummakati ta ce, "Yayi to, amma ki kula da kanki don na ji ta fara cafkarki. Allah ma ya sa wawan yana nan ya mai da ke gida a kan lokaci." Ta faɗa cike da maye ƙarar don ita ta shawo da yawa. Rahama ta ce, "Ina zai je, ke dai ki ji daɗin ki kawai, sai mun haɗu." Tana faɗin haka ta kashe wayar. Nan ta ɗauki jakarta tare da fitowa tana ‘yar waƙar ta a make, alamar duniya ta yi mata daɗi. Ta tabbatar za ta caji alhajin da yawa idan Allah ya kai mu gobe. In ba haka ba ta ce mai za ta watsa hotunan a yanar gizo, kowa ya ga abin da yake aikatawa, don ta lura kamar wani babba ne. Sai dai me, ta tsinci maganar an fasa wa yaron Alhaji Yara naira kai, sannan gagawar wasu matasa biyu na an kashe su wajen, an kwakule musu ido da yanke musu harshe. Wata ƙawarsu ce Yohanasu take bata labarin. Nan Rahama ta ɗan wartsake duk da dai bata gama dawowa normal ba, amma sai ta yi ƙoƙarin guduwa ta ƙofar bayan hotel ɗin, inda ta ga kowa na bi a rikice. San bata ga mai keke napep ɗinsu ba, don haka ƙafa mai na ci ban baki ba. Haka ta rinka zabga gudun ceton rai don kar a kwakule mata idanu, don duk rashin jinta tana tsoron fannin harkar kwakule ido. Hankalin Rahama ya tashi matuƙa, ga dare yayi, duk motar da ta tare ba mai tsayawa, kasancewar yanzu gaba ɗaya rayuwar ba yarda.